Marhaban lale da zuwa tashar 'Yar Adda TV. Barkanku da kasancewa da mu a cikin wannan channel namu. Kada ku manta ku danna mana subscribe, sannan ku danna mana ƙararrawar sanarwa ta yadda za a dinga sanar da ku sababbin shirye-shiryenmu da zaran mun ɗaura. Mun gode.
Taurari biyar. ‘Yar ƙanwata na Maman Afra kashi na ɗaya. Bismillahir Rahmanir Rahim. Jihar Jigawa, ƙauyen Gujungu. Wasu magidanta ne guda biyu da ke zaune akan benci ƙarƙashin wata bishiyar maina. Sa'annin juna ne da dukkansu ba za su wuce shekara 32 ba. Salim ne ya ce, gaskiya Saminu, ya kamata a ce zuwa yanzu ka yi aure, tunda marigayiya Zainabu ta rasu har yau ka kasa kallon wata mace da sunan so. Kullum idan ba ma tare ko kana ƙeɓance a wani wuri kana ta faman tunani, wanda tunanin ba abin da zai haifar maka sai wata damuwa akan wacce kake ciki. Ya ƙarasa faɗin hakan yana kallon aminin nashi. Tabbas Salim, maganar ka haka take, amma sai dai ina son ka sani mutum ba shi da iko hana zuciyarsa tunani, domin kuwa shi tunanin zuwa yake yi a duk lokacin da ya ga dama, ba tare da son ka ko kuma ka gayyace shi ba. Ni ma ba da son raina ba nake yi, sai dai ina addu'a Ubangiji ya yaye min wannan damuwa da nake ciki. Maganar aure kuma gaskiya bana jin a kwana kusa zan iya auren rayuwar aure da wata mace, don ko na aure ta ma na san tabbas zan shiga haƙƙinta ne. Domin kuwa wannan halin da nake ciki zai sanya rauni wajen bata kulawar da ta dace, don har yanzu ban fita daga jin raɗaɗi da zafin mutuwar matata Zainabu ba. Saminu ya ce, yana sa hannu ya share hawayen da suka zubo a idanuwansa. Ka yi haƙuri Saminu, tabbas mutuwar mata akwai ciwo, musamman mace ta gari. Tabbas na san kayi rashin masoyiya mai haƙuri da dattako, mace mai sanin ya kamata, amma ya dace ka daure ka cire damuwar ko yaya ne. Dan Zainabu ta yi mutuwar shahada saboda ta mutu ne akan gwiwa. Duk macen da ta mutu gurin haihuwa to tabbas ta yi shahada. Gashi uwa uba rashin mutum. Mijinta na kuka da damuwar rashinta. Duk macen da ta mutu mijinta na yarda da ita, to tabbas 'yar aljanna ce, in ji ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Cewar Salim yana goge ƙwallon tausayin aminin nasa. Saminu ya ce, kuma tunanin tashi matar da ita ma take ɗauke da tsohon ciki, haihuwa ko yau ko gobe. Ni ma sanin hakan da na yi, wato mutuwar shahada ta yi, shi ne ke sa ni jin sassauci a zuciyata. Tabbas Zainab mace ta gari, samun kamar ta zai yi wuya, ko in ce sai an tona. Dan dai babu abin da ya gagari Ubangiji. Saminu ya ce yana jinjina kai. Wannan haka ne kam, Allah ya sa mu cika da imani. Cewar Salim. Amin ya Allah, Saminu ya ce yana rintsa idanuwansa jin zafi da raɗaɗin mutuwar matarsa Zainabu na ratsa bargo da zuciyarsa. Assalamu alaikum. Abba, ina wuninku? Ibrahim wanda ake kira da Khalil ya ce yana ɗan risinawa. Yaro ne fari tas wanda akalla zai yi shekara 13. Sai yake da kayan makarantar Islamiyya ruwan toka. Lafiya ƙalau Khalil, an taso daga makarantar? Salim da Saminu suka haɗa baki wurin amsa gaisuwar tasa. Eh, mun taso, Khalil ɗin ya ce cikin girmamawa. To maza a ce a cire kayan makarantar ko? Saminu ya ce yana murmushi. To Abba, cewar Khalil, duk da Abba yake kiransu duk da cewa Abba Salim shine abban nashi. Cikin gida ya nufa cikin natsuwa yana riƙe da jakan leda mai ɗauke da littattafansa na Islamiyya. Daman su Abba ƙofar gidan Abba Salim suke zaune akan benci. Da sallama ya shiga gidan. Mama Firdausi da ke ninke kayan da ta kwashe daga gindin murhu za ta kai cikin kicin ɗin. Suna langa-langa ta amsa sallamar da ƙyar saboda nauyi da cikinta ya mata. Da sauri Khalil ya ajiye jakar leda akan tabarma ya nufi Mama Firdausi. Da sauri ya karɓi kwanukan hannunta ya shigar da su kicin ɗin. Bintu Mama Firdausi ta yi da kallo tana jin son ɗan nata yana shiga cikin ranta. Yaro mai sanin ya kamata ga hankali. Tabbas Allah ya bata ɗa mai nagarta wanda kowace uwa za ta yi alfahari idan ta same shi. Sannu mama. Khalil ya ce ganin Mama Firdausi ta zauna da ƙyar. Yawa Khalilina, ta ce cikin fara'a da ƙarfin hali don jin yadda marar ta ke ciwo. Mama, me kuma za a yi miki? Ya ce cikin tausayin ta ganin tana cije leɓe. Babu komai, kawai ka cire kayan makaranta sai ka ɗauki ruwa a buta. Ka kawo su abbanka da ka gama gariba ta kusa. Sai nan ga hadari a garin nan. Miyar nan da na kaɗa nake jira ta tafaso na sauke na kashe wutan saboda kar hadari ya taso. To mama, ya ce cikin girmamawa. Ya shiga ɗakin nasu na ƙasa wanda yake ɗaki ɗaya ne, kayan ya cire ya linke sannan ya canza wasu ya fito. Ya ɗauki butoci ya kai wasu Abba a ƙofar gida. Bayan an fito daga masallaci ne ya shigo gidan domin ɗaukan tuwon su Abba ya kai musu. Don lokacin bayan magariba ne. Duhu har ya shiga ya tarar da Mama Firdaus tana lazimi. Bayan ta gama ta bashi tuwon nashi ya tafi ya kai musu, ya dawo ya ɗauki ruwa ya kai musu. Bayan ya dawo da kai musu ruwan sai ya tarar da tuwo a plate an zuba miya a kai, da alama dai nashi ne. Abin da ba a taɓa yi ba don tunda ya buɗe ido ya yi wayo bai taɓa cin abinci shi kaɗai ba sai shi da mamansa. Daman da ya shigo tana cikin ɗaki ta amsa sallamar. Da sauri ya tashi ya tafi ɗakin domin ya tambaye ta.
Mama Firdausi yana shiga ɗakin da sallama sai bai ji ta amsa ba. Hango ta yi daga can ƙarshen gado tana durƙushe a kan gwiwoyinta. Ta kama gadon ta rirriƙe. Da gudu ya nufe ta yana kiran sunanta, amma ya ga sai cije baki take tana girgiza kai. Dafa ta yi yana kiranta da tambayar menene ya same ta. Ta kasa magana sai hannu take nuna masa cikin ƙarfin hali da kuma dauriya ta furta, "Abbanka." Tuni ya fahimci Abba take so ya kirawo, a guje ya fita har haki yake. Abba da suke cin tuwo miya ta yi zauzau ba su ankara ba sai ganin Khalid suka yi ya taho wurinsu. Wannan yanayi da suka gan shi shine tabbatar musu akwai matsala. Dan Khalil yaro ne nutsatstse, ba za ka taɓa ganin sa yana guje-gujen hauka ba. Ai kafin ya ƙaraso ma sun miƙe tsaye su duka biyun. "Abba, mama tana kiranka kuma ba ta da lafiya," da irma take magana. Ai kafin ya ƙarasa faɗa, Abba Salim ya nufi gidan a kiɗime. Khalil ma da Abban Saminu baya suka mara masa baya. Sai dai su a tsakar gida suka dakata. Abba Salim na shiga ya ga Mama Firdausi kwance cikin jini. Da azama Abba Salim ya ƙarasa wurin Mama Firdausi, gaba ɗaya hankalinsa a tashe yake. Ɗaga ta yake ƙoƙarin yi amma jini sai ƙara zubowa yake yi. Bugun zuciyarsa ne ke ƙara tsanani saboda tunowa da ya yi da mutuwar Zainabu matar amininsa Saminu. Ita ma dai garin haihuwar ne kuma ita ma jini ne ya ɓalle mata, sanadin hakan kwananta ya ƙare. Jijjiga ta yake, tabbas tana numfashi amma kuma tana cikin matsanancin hali. Fitowa ya daga cikin ɗakin a guje, yana fitowa ya kicibis da Abba Saminu da Khalil da ke tsakar gida, da hannu yake nuna Abba Saminu ɗakin. Rike shi yana cewa ya yi nutsu. Ganin haka ne yasa Khalil durƙushewa a wurin yana kuka. Dan shi tunanin shi Mama Firdausu mutuwa ta yi. Babu wanda ya bi ta kan Khalil ɗin, hankalinsa a matuƙar tashe yake. Wata suka nufa da mun samo motar da za ta kai su asibiti. Abba Saminu ne ya yi wa maƙocinsu magana akan ya taimaka musu ya kai su asibiti. Gidansa ya shiga da sauri ya ɗauko makullin motar ya kira matarsa Surayya domin ta taimaka masa. Abba Salim ne da Surayya suka shiga cikin gidan, shigar su ke da wuya jariri ya fasa kuka. Da sauri suka shiga har suna rige-rige suna shiga suka ganta da ɗanta a gabanta yana kuka. Ungozoma aka kira ta yanke cibiya ta gyara bebi, an sami baby girl, yarinya kyakkyawa son kowa ƙin wanda ya rasa. Murna sosai suka yi, musamman ma Khalil da ya fi kowa zumuɗi. Haka mai jego ta je asibiti ta ga likita, magungunan ƙarin jini aka rubuta mata domin jinin da ta zuba. Sannan aka mata ƙarin jini. Dan dama akwai matan da idan suna naƙuda in za su yi haihuwar fari suke zubar da jini sosai. Ranar sunan yarinya ta suna Maimuna. Suna kiranta da Mimi. Tunda aka haifi Mimi gaba ɗaya Khalil ya ɗauki son duniya ya ɗora a kanta. Komai ya samu Mimi tunda ta fara wayo ta gane shi. Ba ta yarda da kowa sai shi, in dai ba makaranta ba to yana tare da ita. Wannan soyayya da kulawa da Khalil ke baiwa Mimi shi yake ƙara wa iyayensa ƙaunarsa. Domin kowace uwa ko in ce kowane iyaye suna so su ga kan iyalansu a haɗe. Domin ginuwar iyalai da haɗuwar kawunan su ke samar da kyakkyawan zama mai ɗorewa tsakanin iyali. Kowane iyaye suna so su ga kan iyalansu a haɗe, wanda ke nuna ɗorewar zamantakewa da kuma samar da farin ciki a cikin 'ya'ya. Bayan shekara 2, Mimi an yaye ta, tana da wayo sosai kuma tana yawon ta ko'ina. Ga ta da fara'a sai kuma shaƙuwa da ta sake yi sosai da Khalil da take kira da yaya. Idan ya tafi makaranta ta dinga kuka har sai ya dawo. Haka za a bata lokaci ana kalla shi, wani lokacin kuma har ta barci ya yi awon gaba da ita. Shi ma kuwa yana shigowa gida babu abin da zai biyo. Bayan sallamar shi sai tambayar inda Mimi take. Domin sun tashi ba su san kowa nasu ba sai iyayensu. Ba su da kakanni bare wasu dangi da za su nuna a matsayin nasu. Dalili kuwa Abba Salim da Abba Saminu, Mama Firdausi da kuma Zainab marigayiya 'yan asalin wani ƙauye ne da ake kira Gambori. Gambori ƙauye ne daga cikin ƙauyukan Maiduguri wato jihar Borno. 'Yan bindiga sun je ƙauyen nasu sun yi ta kashe-kashen mutane, suka yi ta jefa bom inda mutane da dama suka mutu. Ciki kuwa har da iyaye da 'yan uwansu wato danginsu Abba Salim, Abba Saminu, Mama Firdausi, Zainabu. Su ma sun sami tserewa ne saboda Allah ya tseratar da su. Ubangiji ya sa suna da sauran kwana sun samu kuɓuta daga hannun 'yan bindiga domin sun tafi da su cikin dajin da suke zaune. Suna da ɗan yawa amma tsananin azaba da rashin abinci ya sa wasu su rasa rayukansu. Wasu kuma a hanyar guduwa suka gaji da tafiya ga yunwa ga ƙishirwa suka mutu. Sun isa Damaturu kusan su 20, a nan kowa ya kama gabansa. Inda su Abba Salim, Abba Saminu, Zainabu da Mama Firdausi suka kama gabansu su huɗu. Dan dama Saminu da Salim abokai ne tun suna yara. Sannan kuma su Zainab da Firdausi 'yan matansu ne. Suna soyayya don har iyaye sun shiga magana ana shirin sanya rana wannan ƙaddara ta faru. Sun bar garin Damaturu su huɗu domin suna tsoron 'yan bindigar su biyo bayansu. Da neman taimakon jama'a suke samun abincin da za su ci da kuma kuɗin makaranta, kuɗin motar da suke shiga daga wannan gari zuwa wani. Don ma mutane sun san halin da ƙasar mu ke ciki suna taimaka musu sosai. Wasu kuma su ƙi taimaka musu don gudun faɗawa wani halin Dan yanzu duniya ta yi daɗi, sai ka taimaki mutum da zuciya ɗaya, amma shi kuma sai ya maka wani sharrin. Allah raba mu da azzalumai, amin. A haka har suka zo jihar Jigawa, da a garin Jahun suka sauka, suka kama gidan haya ɗaki biyu, mazan ɗaki ɗaya, matan ma ɗaya. Saboda gidan hayan yana da girma, mutane ne da yawa, gashi gidan na da hatsari. Kowa baya shiga harkar kowa bare su da mutane da dama ba su sakin jiki da su, saboda ba su yadda da labarin da suka ba da ba. Sun zauna tsawon shekara 3 a garin Jahun kafin daga bisani suka koma Gujungu da zama bayan sun biya sadaki an ɗaura musu aure. Salim da Firdausi, Saminu da Zainabu, a inda suke zaune a unguwa ɗaya, sai dai kuma wannan karan ba gida ɗaya suke da zama ba, saboda ba su samu gidan haya wanda zai ishe su ba. Haka suka taso da riƙe zumunci. Mutanen da ba ruwansu sun iya riƙe mutuncinsu da kuma talaucinsu, san ba su damu da abin hannun mutane ba, wai dan su ba su da shi ba. Sun ɗau shekaru da dama da aure sannan Zainabu ta samu ciki. Sai da lokacin haihuwar ta yi sai jini ya dinga zuba har sai da ta haihu ‘yar babu rai, kafin ita ma a lokacin Allah ya karɓi ranta. Saminu ya ji mutuwar matarsa, sannan uwa uba Firdausi da Salim da su ma mutuwar ta taɓa su sosai. Dawowa labari. Sakanni suke dunƙulewa su zama mintuna, mintuna ke har haɗewa su zama awanni, su kuma haɗewa guri guda su zama satuka, satuka su zama watanni, watanni kuma sai su zama shekara. A halin yanzu Mimmi na da shekara 3 cif. Ta gama wayanta tsaf, babu wanda ta sani daga iyayenta sai ko yayanta. Yanzu an saka ta a makaranta, sai ya raka ta makarantar su sannan ya wuce tashi makarantar. A wannan lokacin ne kuma Saminu ya nemi amincewar amininsa Salim akan yana so ya tafi Kaduna neman kuɗi saboda ya gaji da zaman haka. Yana so ya yi nesa da gida ko ya samu damuwar da yake da ita ta damuwar mutuwar matarsa ta bar shi, don a nan babu abin da yake kullum sai tunani. Da farko Salim bai amince ba saboda baya so Saminu ya tafi shi kaɗai, ya fi son su tafi tare. Amma sai Saminu ya ce ba za a yi haka ba, dan ba zai so shi mai iyali ya bar su ya yi nisa da su ba. Da haka shi ya zauna, shi Saminu ya tafi, idan ya ga wuri ya samu, in ya so idan ya za sai su koma tare. Haka Salim ya yarda da maganar Saminu saboda shi ma yana son Saminu ya samu sukuni daga wannan tunanin matar tasa. Tunda har an samu zai yi tafiya, gwara ya bar shi ya tafi, in ya so idan ya dawo sai su tafi kafin kamar yadda yake buƙata. Ranar ta kasance Laraba, a ranar ne Saminu zai tafi Kaduna. Za su tafi ne tare da wani mutum da ke bayan layin da suke, ana kiransa Usaini. Wanda shi Usaini shine zai nuna masa kasuwanci, dan dama shine ya bashi shawarar ya tafi neman kuɗi. Wataƙila idan ya nesa gida damuwarsu za ta ragu ko da bata fita duka ba. Haka Salim da Saminu suka ringa tsakaninsu. Salama ta ƙi ƙarewa, sun kasa rabuwa, idanuwansu duk sun yi jajawur saboda damuwar kowa bai sa rabuwa da ɗan uwansa. A nan Salim ya tsaya a tasha har sai da motar Saminu ta tashi. Suna ɗaga wa juna hannu har sai da motar ta ɓace wa Salim ya daina hango ta kwata-kwata, sannan ya juya ya koma gida ran shi ba daɗi saboda ya ji yake kamar ya rabu da wani sashi ne na jinin jikinsa. Soyayya, aminantaka, shaƙuwa sun gama shiga tsakanin Salim da Saminu. Shi ma Saminu a nashi ɓangaren hakan ne, don tunda suka fara tafiya a motar bai buɗe baki ba da niyyar magana. Gaba ɗaya jin ransa yake ba daɗi, banda dole babu abin da zai raba shi da gida. Haka dai har Allah ya sauke shi lafiya a Kaduna, garin gwamna. Tunda suka sauka yake ta neman wayarsa don ya kira Salim, amma kuma bai ganta ba. Neman duniyan nan amma ko alamar ta babu gaba ɗaya. Jaka kayansa ya bincike amma kuma ko mai kama da wayar babu. Daga baya ya sadaukar da cewa wayar faɗuwa ta yi. A ɓangaren Salim ma haka yayi ta kiran lambar Saminu tun bayan komawarsa gida, amma kwata-kwata ta ƙi shiga. Hakan ya sa ya yi tunanin ko saboda suna hanya shi yasa ta ƙi shiga. Amma abin mamaki har dare bai samu wayar Saminu ba. Da ƙarshe ma sai ake cewa a kashe. Tunaninsa babu caji ne, don haka ya haƙura da kiran, don ya san matuƙar Saminu ya yi caji to tabbas zai kira shi. A haka dai har washe gari kiran Saminu bai shigo wayar Salim ba. Sannan kuma shi Salim ɗin idan ya kira wayar Saminu ba ta shiga. Ya shiga damuwa sosai kafin daga bisani Mama Firdaus ta ce masa ya yi haƙuri, wataƙila wayar ta faɗi ne. Haka dai ya haƙura ba don ya so ba, don ya san Saminu bai haddace lambar wayarsa ba, bare idan ya samu wata waya ya kira shi. Balle ma ina ya ga kuɗin da zai siya wata wayar, don ban da kuɗin motar sai ko 'yan kuɗaɗen da ba su fi yake cin abinci ba. A haka ya dangana da jiran kiran Saminu. Saminu ya tambayi Usaini akan ya kira wani a waya a haɗa shi da Salim su yi waya. Amma Usaini ya ce ko layi ma ba shi da shi bare ma waya. Dan tunda aka sace masa waya har yau bai sake siyan wata ba. Dan yana da buƙatar suka fi siyan wayar muhimmanci. Haƙuri da juriya sai kuma addu'a. Su Saminu ya riƙe ya mai da hankalinsa akan abin da ya je nema. Tunda ya san dai lafiya lau ya bar su. Bayan sati 2. Hadari ne a garin domin lokaci ne na damuna, gaba ɗaya sama ta yi baƙi ƙirin sai walƙiya ake zabgawa da kuma ƙaranci da ke tashi rugugugu.
Kowa da kowa na saurin tafiya gida ko in ce mazauninsa don gudun kan ruwan ya ritsa da shi. Domin lokacin dab ake da kiran sallar isha'i. Ga wani duhu da ya baibaye garin kamar tsakar dare saboda haɗuwar hadarin walƙiya ce kawai ke haska duhun. Abba Salim ne ya taho daga kasuwa da yake yau Lahadi kasuwar garin na Gujungu ke ci. Babbar kasuwa ce, don haka har lokacin mutane ba su gama bajewa ba. Haɗuwar hadarin ne ya sa kowa ke neman inda zai tafi. Abba Salim riƙe yake da ledar gurasa da kuma rogo da ya siyo wa iyalansa a matsayin kayan kasuwa, wato tsaraba. Sauri yake don da ƙafa ya taho, bai hau abin hawa ba. Don gani yake da ya hau abin hawa gwara ya haɗa kuɗin ya yi cefane saboda halin babu da suke ciki. Yana zuwa daidai zai shiga gidan ya jiyo muryar mai gidan da suke haya yana ta masifa akan a tabbatar zuwa jibi an haɗa masa kuɗinsa, in ba haka ba duk abin da ya musu su suka jawo kansu. Mama Firdausi sai haƙuri take bashi. Dakatawa yi da shiga gidan don gudun kar ya masa masifa. Shi kuwa ran shi ɓaci yake akan cin mutuncin da yake musu. Baya ɗaga musu ƙafa ko kaɗan bayan ya san ba su da shi. Bayan ya samu ya ɗan laɓe har mai gidan nan ya zo ya wuce ba tare da ya gan shi ba. Gidan ya shiga ya gansu ya ciko ciko su duka ukun. Gan shi ne ya ji babu daɗi kwata-kwata, baya son ake tada wa iyalansa hankali. Dan dai babu yadda zai yi ne. Maman yara, ki yi haƙuri don Allah, insha Allah zan biya kuɗin hayar nan, ni ma ba a san raina mutumin nan ke zuwa har gida yana faɗa min maganganu ba. Duk da laifina ne. Abba Salim ya ce lokacin da suke zaune suna tattauna shi da Mama Firdausi. Mimi kuwa suna zaune suna cin gurasar da ya kawo ita da yayinta. Sannan har an zuge da ruwan sama mai ƙarfi. Kar ka damu Abban Khalil, ni na san dan baka da shi ne shi yasa baka biya ba, amma Allah zai ba da yadda za a yi, cewar Mama Firdausi. Yawa ya albarka, na gode da kika fahimce ni. Sai dama ni bana son yana zuwa har gida yana miki maganganu bayan ba ke ce da alhakin biya ba. Gwara ya same ni gashi a gaban yara kuma. Ni na fi son mu samu wani gidan mai ɗakuna biyu saboda Khalil. Kin ga yanzu ya zama saurayi, shi ma a ware masa nashi ɗakin. Amma mu ke cunkushewa ɗaki ɗaya babu daɗi sai dole. Ya ƙarashe maganar cikin damuwa. Ka daina damun kanka Abban Khalil. Shi komai na duniya da kake gani dan dama ne. Idan mutum ba shi da hali sai ya yi haƙuri da halin da ya samu kansa. Kuma kaga gaba ɗaya ɗakin nan ma ya tsage duk ya tsufa, amma haka mutumin nan ke mana wulaƙanci, baya gyara ɗakin nan. Sai dai kai ka gyara. Haka wancan daminar ma da iska ta kwaye rufin kwanon sai kuka gyara kai da Saminu. Amma baya gani shi abin da ya samu kawai kuɗinsa. Idan lokaci ya yi ko ɗaga ƙafa baya yi. Mama Firdaus ta ce ranta ɓaci don gaba ɗaya ta gaji da wulaƙanci da mai gidan ke musu komai. Kamar bai san babu ba. Komai fa da kika gani ba yin kan mutum ba ne, Allah shi ke bayarwa kuma shi ke hanawa. Arziki da talauci duk Allah ke yi, wanda kika ga yana da shi ba shi ne yake baiwa kanshi ba. Wanda kuma ba shi da shi ba shi ke hana kansa ba. Mutanen ne ba sa ganewa sai suke takama da abu kamar su suka baiwa kansu. Sannan suke wulaƙanta wanda ba shi da shi kamar dai shi ya hana kansa. Mu dai abin da za mu yi kawai mu roƙi Allah ya ba mu halal, ya ciyar da mu halal, ya shayar da mu halal, ya kuma tufatar da mu halal duk ƙanƙantarsa, ya tsayar da mu da cin haram duk ƙanƙantarsa. Don duk abin da mutum ya samu sai Allah ya tambaye shi yadda aka ya samu da kuma yadda aka ya kashe. Don haka mu dai mu tsarkake samun mu domin tsira ranar gobe kiyama. Ya faɗa haka tare da miƙe ƙafafuwansa. Wannan haka yake, sai dai magana ta maƙale mata ne ganin Mimi ta faɗo kanta a gigice ganin wata walƙiya da aka yi mai haske da kuma tsawa da aka yi mai mugun ƙara. Da suka ji ƙaran faɗuwar tsawa. Wannan shi ya tsorata Mimi da ake bakin ƙofa tara hannunta a ruwan saman da ke zubowa daga rufin kwano tana wanke hannunta. Da suka gama cin gurasar, riƙe ta Mama Firdaus tana jijjiga ta don ta suma, don ta samu ta dawo hayyacinta da firgicin da ta yi, amma sai kuka take yi wiwi don ƙarar tsawar ya firgita ta sosai. Khalil ma tuni ya yiwo kansu da azama yana ta kiran sunan Mimi. Haka ma Abba Salim duk sun taru a kanta don hankalinsu ya tashi akan yadda yarinyar ta tsorata. Suna cikin ƙara sakin wata tsawar mai ƙarfi wanda ya sa Khalil ma ya kifa kansa akan cinyar Mama Firdausi. Dan shi ba zato ba tsammani ƙari ya riske shi. Abba Salim ne ya ce su ringa yin addu'a. Addu'ar da ake idan ruwa na sauka da kuma wacce ake idan an yi tsawa. Haka suka ringa addu'o'i har dai tsawar ta tsagaita. Sai ruwan da ake zuba sha kamar da bakin ƙwarya. Sai kuma walƙiya da ake walwal. Sun daɗe suna nan zaune bayan Abba ya ci abinci sai ya kwanta akan gadonsa na ƙarfe mai ɗauke da wata yalwalwar katifa. Mama Firdausi ma ta kwanta da Mimi ta yi akan shimfiɗarsu da take yi da zannuwa. Sai shi kuma Khalil yaro ta kwantar da shi akan gadon kara da ke can gefen gadon ƙarfen da Abba ke kwanciya. A haka bacci ya ɗauke su duka. Misalin ƙarfe 2 na dare Abba Salim ya farka. Dama al'adarsa ce kullum yana tashi ya gabatar da nafiloli. Bayan ya tashi ya ɗauki buta da ke can bakin ƙofa cike da ruwa.
Har lokacin dai ana ta sheƙa ruwa, bayan ya kama ruwa daga can gefen ƙofar ɗakin ya ɗauro alwala ya zo ya tada sallah. Bayan ya ida ya raka'a biyu sai ya kuma tashi ya yi kabbara don gabatar da wasu raka'o'in. Yana cikin yin sallah ne ya ji ƙarar kwayewar rufin kwanon ɗakin daga can gefe ɗaya. Ƙananan surori ya karanta yana idar da sallah ya ga inda rufin kwanon ya fice. Hasken fitilar hannunsa ya ga duk barci suke hankali kwance. Babu wanda ya san me ya faru. Tunano magana da Saminu ya faɗa masa a tasha ranar da zai tafiya inda yake cewa, a gaskiya Salim, ka yi wa mai gidan nan magana akan gyaran ɗakin nan don na lura gaba ɗaya yana neman rubtawa. In har ba zai gyara ba to ka nemi wani gidan don kar ɗakin ya zube. Allah ya kiyaye, amma saboda yanayin damina ya kamata a san abin yi. A ce mutum na biyan kuɗin haya sannan idan gyaran gida ya zo ba za a yi mishi ba. Kaga wancan daminar ma mu muka sanya kwanuka aka gyara sa. Saboda duk sun yi tsatsa sun tulle suna ruwa. Ni wallahi da a ce kuɗin hayar gidan nan nake ciki bai ƙare ba da sai ku koma can hankalina zai fi kwanciya. Don masu sauraro bari mu kwana.
Kada dai ku manta masu sauraro, ku danna mana subscribe na wannan channel ɗin namu mai suna 'Yar Adda TV domin ci gaba da samun ƙayatattun shirye-shiryenmu da kuma littattafai na ƙwararrun marubuta a duk sanda muka ɗaura. Domin hakan shine ƙarfafa mana gwiwa da kuma nuna mana cewa kuna tare da mu a kowane lokaci.